San me wannan abun ai abun gogewa ne. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 26 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 2000, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin dai abwabul janaizi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 26 a cikin abawabu din, shine babi na 26, babu ma ja'a fil mashi amamal janaza, ko amamal jinaza, haka ne. Babin da ya zo zai mana bayanin tafiya a gaban jana'iza. In an ɗauko gawa to mutane su tafi a gaba, ba su bi ta a baya ba, ya fi falala. An gane ko? Ya fi falala. Shine abin da Imamu Tirmidhi ya kulla babi a kai. Nan gaba zai ma babi akan tafiya a bayan nata. To amma tun da ya fara gabatar da wannan, to shi a wajensa ya fi falala. Imamu Tirmidhi duk babin da ya fara gabatarwa, daga baya sai ya kawo wani babi wanda yake nuna kishiyarsa, to yana nuna na farkon ya fi falala, an gane, kuma shine ra'ayinsa. Na biyun kuma shi ma ra'ayi ne na malamai, shi ma ya tabbata din ko ya inganta din, an gane da kyau ko? To yana girmama ra'ayin waɗancan su ma malaman. In ya kawo nasa wanda ya tafi a kai ko kuma wanda shi ya fi rinjaye, to sai a gaya ma wanda ba shi da rinjayen ma. Ai ana gane karatun, an gane. A tafiya wajen raka jana'iza, ka tafi a bayanta, ka tafi a damanta, a ce kana damanta, a ce kana ainihin wato hagunta, kana gabanta, an gane, duk ya halatta. Sai dai wanne ya fi falala shine abin da Imamu Tirmidhi yake so ya nuna mana. In ka raka ta sai ka bata a baya, ya halatta mala, an gane. Sai ka raka ta kana gefanta, damanta, ya halatta. Kana hagunta, ya halatta. Kana gabanta, ya halatta. Wanne ya fi falala? To yana son ya nuna mana wanda ya fi falala wannan, ku zama kuna gaba tana bayan ku. An kiyaye da kyau ko? Ya fi falala shine abin da zai gama yanzu. حدثنا قتيبة وأحمد بن منيع وإسحاق بن منصور ومحمود بن غيلان. Wannan malaman sa ne malam da ya karɓo hadisin nan daga wajensu. Yace qalu, baka ji ba, suna da yawa kenan. Suka ce su kuma dukkan su, حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه, daga Salimu, an abihi, daga babansa. Waye babansa? Abdullahi dan Umar kenan. An gane, dan Salim yana daga cikin tabi'ai kuma yana daga cikin fuqaha usaba shi ma. An kiyaye da kyau ko? Eh, ɗa ne na Abdullahi dan Umar, kuma babban malami daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai. To Abdullahi dan Umar shi ya ce mana ra'aitun nabiyya, na ga annabi, wa Ababakarin, na ga sayyidina Abubakar, wa Umara, duk ba ga musu fataha ba. Ra'aitun nabiyya, ai can mafa'ulin bihi ne, wa Ababakrin shi ma mafa'ulin bihi ne, wa Umara da sayyidina Umaru. A wata ruwaya ya ce wa Usmana ma, da sayyidina Usmana, yamshuna amamal janazati, suna tafiya a gaban jana'iza. To ka ku ai shefi, tunda annabi fa aka ce ma, an gane, sayyidina Abubakar fa, Sayyidina Umar, a wata ruwaya hadda sayyidina Usmanu, ya ce na gansu suna tafiya a gaban jana'iza. Ka gani kenan, an gane ko? To wannan shine hujja. Malam ya ce wannan hadisi na ainihin wato bawan Allah nan mai suna na Ibn Umar, malam ya ce hadisi ne an Salimin an abihi, daga babansa Abdullahi bin Umar, annahu qala ra'aytu an-nabiyya, na ga annabi, wa Abubakar as-Siddiqa wa Umar bin al-Khattabi, a wata ruwayar wa Usman ma'ahum, kaji ba, da Sayyidina Usman, yamshuna, suna yin tafiya, amamal janazati, a gaban jana'iza. Malam ya ce fihi dalilun, a wannan hadisi yanzu akwai dalili ala annal mashaya, akan cewa tafiya amamal janazati, a gaban jana'iza, afdalu, shi ya fa falala, minal mashayi, daga tafiya khalfaha, a bayan jana'iza, li hadha hadisi, saboda wannan hadisi. Malam ya ce hadisin nan na Ibnu Umar hadisi ne malam gangariya ala sahihi, A bisa ainihin fatawar da ta furin jaye. Abin da yasa ya faɗa ma haka, nan gaba zai kawo maganin Imamu Tirmidhi ne da yake nuna akwai ruwaya wacce take mursala, ina fata an gane, ba mausula ba. Amma kuma Imamu Tirmidhi sai ya rinjayar da wannan ruwayan mursala din akan dai wannan hadisi ne. Zai kawo ma ruwaya mursala da zaka ji ya ce Imamu Zuhuri ne ya faɗa, ana ganewa. Kuma Imamu Tirmidhi da ya zo sai ya ce wannan ruwayan mursala ta fi ruwayan nan da take mausula. Wannan ba cewa i ba an Ibn Umar ka ku ai ta zama mausula, an Imamu Zuhuri an Salimin an Ibn Umar, Ibn Umar ya ce ra'aitu, ana ganewa, kaga ai ta kai. To sai yasa nan ya fara gabatar ma da cewa hadisi Ibn Umar ɗin nan haza sahihun, sai ya ce ala sahihi. Kun gane hikimar da ya ce ala sahihi? Saboda zai gaya ma batu ne nan gaba na Imamu Tirmidhi. Shi Imamu Tirmidhi sai ya ce ruwayan nan mursala ta fi ruwayan nan mausula inganci. To shi kuma Imamu Muhammad al-Itubi tun kafin a zo wajen sai yake nuna ma a magana mafi rinjaye ruwayan nan ta fi inganci akan mursala. Dan Allah ana ganewa, zai faɗi hujjojinsa, bari mu ji. Shine ma gashi anan an gane, yace akwai ayyuma guda 15 da suka fitar da hadisin nan. To anan sai ya buɗe babi, sai ya buɗe masala fi ihtilaf ahli ilmi, wajen sabanin mabota ilimi, fi wasal hadha hadisi wa irsalihi. Kun ji ko? Wajen cewa wannan hadisi tsakanin wasalu da irsalu. Ma ma'anar wasal? An riskar da shi ga annabi, an ce annabi ne, an gane. Ma ma'anar irsali? A ɗauke wani daga cikin inda za a kai shi kan annabi. To malamai sun yi saɓani. To shine ya ta kawo saɓanin, shine maganar Imam Tirmidhi zai kawo ta nan gaba. Ya ta kawo saɓanin, bayan ya gama sai ya ce to kada ta bayyana, qala al-jami'a fallahu, ya ce kada ta bayyana bima zakarahu al-Iraqi, dan ya ɗauko maganganu ne na malamai, an gane. Sai ya ce to abinda Imam al-Iraqi ya faɗa, anna wasala hadha hadisi, cewa wannan hadisi a ce wasali ne, mausulan ne, arjahu, shi ya farin jaye, min irsalihi, da a ce min mursali ne. Ai kuna gane karatun, an gane da kyau ko? Li'anna Ibnu Uyaynata, domin Ibnu Uyayna ba shine yanzu madogara hadisin nan ba, duk ba malaman cewa iqalu haddathana Sufyan Ibnu Uyaynata ba, sai ya ce siqatun, domin Ibnu Uyayna malam siqa ne, an gane, abokin Imamu Malik ne, hafizun kuma mahaddaci ne. Falau tafarrada bai zalika, da a ce shi kadai ya rawaito hadisi ya riskar da shi zuwa annabi, to lakana maqbula, shi kadai ma za a iya karɓa. Ballantana fa kaifa wa qad tabahu haula il mazkuruna, yaya kuma an samu waɗansu ma siƙa ɗin, mahaddata ɗin, su ma kuma sun mamata ba, sun rawaito irin yadda rawaito a matsayinsa na mausuli, ba su yi mai irsali ba. Dan Allah kuna ganewa? To shine madogarar wato wa babban malamin mu Muhammad al-Ithyubi, ba shi kadai bane, al-Iraqi, babba al-Hafiz al-Iraqi shi ya fara faɗin wannan magana. Shi ma Muhammad al-Ithyubi da yazo ya ce ni ma ina kan ra'ayinsa, ya farin jayi. Yace wa mimman taba Ibnu Uyayna, yana daga cikin wanda an gane yawa Ibnu Uyayna mutaba'a, mimman lam yadhkuruhu al-Iraqi, ni na bi diddigi inji Muhammad al-Ithyubi, Iraqi ma bai ambace shi ba, Ibnu akhi Zuhairi, dan dan uwan Zuhairi, wa ismuhu Muhammad bin Abdullah bin Muslimin, an ammihi, daga ammansa. Qala Imam Ahmad, bayan ya jero mutum shida wanda Imam al-Iraqi an gane ya kawo, ya ce sun yi wa Ibn Uyayna mutaba'a, shine shi kuma Muhammad al-Ithyubi ya ce na gano wani ma wanda bai ambata ba, shine dan dan uwan Imam Zuhri, an gane, wanda ake ce man Muhammadu bin Abdullahi bin Muslimin, an gane. To wannan shine dan bayanin da ainihin Muhammad al-Ithyubi tun kafin ma a zo kan. Sai ya ce wal hasilu, kai a taƙaice dai a dunkule, annal haditha, kaga hadisin nan da makaranto ma, sahihu malam, ingantacce ne, mausulan kuma da aka riskar da shi zuwa annabi, ba a cire wani daga ciki ba, shine ma'anar mausulan, an gane. To abin da yake so ya nuna ma da ya fara wannan kandagarkin, saboda Imamu Tirmidhi zai zo ya ma jawabi nan gaba. Imamu Tirmidhi ya ce shi irsalin ya fi inganci ne akan mausulin din, dan Allah ana ganewa. To shine anan tun kafin a zo kan irsalin ma, tun kafin a zo kan fiqhun da Imamu Tirmidhi ya kawo, ya fara nuna ma, ya fara kawo jawabai, ina fata an gane, na cewa me a ce hadisin nan mausuli ne, tunda an yi saɓani tsakanin malamai, ya fi rinjaye fiye da a ce mara, an gane, wato mursali ne. Sannan sai ya kawo saɓani, An gane, a tsakanin malamai kan cewa tafiya a gaban jana'iza ko tafiya a bayan jana'iza, wanne ya fi falala, wanne ya fi? Shi ma ya ta kawo maganganun nasu nan. An gane, ya ta kawowa daga ƙarshe, ba na ce muku naman ƙarshen nake kuma ɗauko ba. Sai ya ce hadha allazi qalahu al-imamani, abin da manya-manyan malaman can guda biyu suka faɗa, shugabannin can guda biyu suka faɗa, shine Ibn al-Munzir wa Ibn Abdul Barri rahimahumallahu ta'ala, huwa al-haqqu indi, gaskiya yafi gaskiya a wajena, ni ma akan sa na tafi. Menene abin da Imam al-Munzir ya tafi akai? Menene abin da Ibn Abdul Barri ya tafi akai? Babban malami daga cikin malamin ainihin wato Malikiya, annal mashaya amamal janazati, tafiya gaban jana'iza, afdal, yafi falala, li hadith Ibn Umar al-mazkur, saboda hadisin na Ibn Umar da aka ambata fil babi, a wannan babi. Kuma wa qad arabta, kuma yanzu yanzu nan ne ma bayani fa, kai ka sani annahu hadisun sahihun, na ce ma hadisi ne gangariya. Yanzu nan ne ma jawabi, na bi diddigi na gano ma haka, ko ba haka ba ne? To ya ce gaskiya ina ganin maganar da Imamul Munziri ya faɗa da Ibn Abdul Barri da ya kawo maganganun malaman ne. Wani ya ce a bayanta, dan Allah ana kamar yadda Albani ma ya kaga shi ma dan kwanan nan cewa ya a bayanta ya fi ko shi ma da ya zo haka ya ce. Wani ya kama maganganun nasu, sai ya ce imaman can guda biyu, Ibn al-Munzir da Ibn Abdul Barri, sun ce tafiya a gabanta ya fi saboda wannan hadisin. Ya ce ni ma ina kan fahimtar su. Kuma kaji waɗanda suka ce hadisin nan wai yana da illa, shi mausulin ɗin nan, kaji dai bayanin da nema, ina fata an gane. Sannan har yau hujja ta gaba, innahu amalu akasar sahaba wa tabi'ina, tafiya a gaban jana'iza shine mafi yawan aikin sahabbai da tabi'ai, kai wa man ba'dahum, da wanda suke biyo bayan su. Wannan shine hujjar mu mala. An gane ko? Wannan hadisi na Ibn Umar. Sannan bayan shi mafi yawan sahabban Annabi mala tafiya suke gaban jana'iza da su da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Wannan shine hujja. Ga wani hadisi na gaba wannan babu. Haddathana al-Hasan bin Ali, an gane, al-Khallalu qala haddathana Amr bin Asim an Mansur wa Bakar al-Kufi wa Ziyad wa Sufyana, kulluhum, dukkansu, yazkuru, suna ambatawa, annahu sami'ahu, sun ji wannan hadisi, min az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri, an Salimin, shi kuma daga Salim bin Abdullahi, an abihi, daga babansa, qala, ya ce ra'aytu nabiyya, sai Abdullahi dan Umar kenan, ya ce na ga Annabi wa Abubakar da Sayyidina Abubakar wa Umara da Sayyidina Umar, yamshuna, suna tafiya, amamal janazati, a gaban janaiza. A ga irin wacce ruwayar ko. حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري. تكلوا da wannan ruwayar. Qala Imam az-Zuhri ya ce kana an-nabiyyu, to ya riski annabi ne? Wannan ita ce mursala din. Yanzu kuna gane batun? Yanzu ya kawo ma ruwayoyi guda biyu, dukkan su mausula ne. Abinda muke cewa mausuli, an ce daga Imam Zuhuri, an ce daga Salimu, daman malaminsa ne. Salim ya ce daga babansa Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar shi ga annabi, ya ce na ga annabi. Waɗannan ruwaye guda biyu da muka gaya ma shine batun da muke ta in ka ji an ce mausulan, mausulan, mausulan. To yanzu ga mursala din. Wacce ce mursala din? Dukkan su cewa suka yi akhbarana Ma'amarun, sai ya ce an Zuhuri qala, Imamu Zuhuri ya ce kana nabiyyu. Kaga wannan kalma kamata ya ce an Ibn Umara qala kana nabiyyu. Kuna ganewa? Domin Ibn Umar shi ya riski annabi, shi zai ba mu labari ya ce annabi ya kasance. To wannan ruwa ita ce mursala. Yanzu shine malamai suka yi saɓani a junansu, wai da ruwayar can mausula da ruwayar nan mursala, wacce tafi inganci ne? Na fatan an gane, an gane. To shine zaka ji wasu suka ce ai ruwayar nan ta Imamu Zuhri tafi inganci, mursala din ita ce ingantacciya. Ana ganewa? Wasu suka ce a wacce ruwayar ita ce ingantacciya. To Imamu At-Tirmidhi ai ya gama ma magana, ai kaji ya bi diddigi tun kafin mu zo kan karatun nan ko, ya ce shi ruwayar can mausula tafi inganci. Me dalili? Ana rinjayar da waɗanda suka rawaito, ce ko Sufyan ibn Uyayna shi kadai ya rawaito, ai an gama mala, dan suka ne hafizun, ballantana an sami ire-irensa, an gane, suka mahaddata sun mambata ba a wajen rawaito wannan hadisin duk mausuli, ba irsali ba irin nan. Dan Allah kuna ganewa? To bari mu ji kuma shi kuma Imam Tirmidhi abin da zai ce. Yace an Zuhri qala, Imam Zuhri ya ce Kana nabi, annabi ya kasance, wa Abubakar da Abubakar, wa Umar da Umar, yamshuna suna tafiya amama aljanaza, a gaban jana'iza. Qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri ya ce, wa khabarani Salimun, Salim ya ban labari, anna abahu, babansa, kana yamshi amama aljanaza, babansa ma yana tafiya gaban jana'iza. To mu dai mallan karatun can ai da ya jingina ya ce kanan nabiyu, ai kamata ya ce an Ibn Umar kanan nabiyu qala kanan nabiyu. Dan Allah ana ganewa shine batun. To bari mu ji. Malam ya ce wa fil baba, a wannan babi, an Anas. Imam Tirmidhi ya gano, an gane, an rawaito irin wannan hadisin daga Anas. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Umar hakaza, hadisin Ibn Umar haka aka rawaito shi, ai ma'ana rawahu Ibn Jurayj, an gane, wa Ziyad ibn Sa'd wa ghayr wahidin an Salimin an Zuhri an Salimin an abihi nahwa hadisi Ibn Uyayna. Wa rawa Ma'marun wa Yunus bin Yazida wa Malikun wa ghayr wahidin min al-huffazi an Zuhri. Kaji ko? Kaji can ya ce an rawaito hadisin Ibn Umar daga dai waɗannan malamai da ya je Roma, an gane, shine hadisin Ibn Uyayna. Sai kuma ya ce to ga wasu malaman, Ma'amarun, Yunus bin Yazida, Imamu Malik, kai da wasu ma min al-huffazi an Zuhuri. Amma shi Imamu Zuhuri din sai ya ce annan nabi. Kaga wannan mursala ce, nan irsali ne, an gane. Amma kanan nabi yamshi amama al-janaza. Sai ya ce wa ahlul hadisi, to ga batun Imamu Tirmidhi din, sai ya ce malaman hadisi kulluhum, dukkansu, yarawna, suna ganin annal hadisal mursala, wannan hadisi mursali, fi zalika asahu, ya fi inganci. Kaji ko? Shine abin da Imamu al-Itubi yake ja da shi. Ai kuna gane karatun. Gashi kuma ya ce kulluhum. Ka ko ai ba kulluhum ba ne, tunda Imamu al-Iraqi ma ya ja da su, ko ba haka ba ne? Kaga ba za a ce kulluhum ba, an gane. Amma shi da madogararsa, shi madogararsa babban malamin sa Imamu al-Bukhari. Bari ku ji. Yace qala Abu Isa wa sami'tu Yahya ibn Musa yaqulu sami'tu Abdurrazzaq yaqulu qala Ibn al-Mubarak. Wato kaji madogararsa kenan. Abdullahi dan Mubarak ya ce hadisin Zuhuri fi hadha, hadisin Imam Zuhuri a nan, mursalun mursali, mursalin nan asahu, shi yafi inganci min hadisi Ibn Uyayna. To wataƙila madogararsu su jama'a yadda abin yake, wai idan an samu nan jama'a da yawa sun rawaito, sai aka samu nan jama'a da yawa ba su rawaito ba, to sai su rinjayen da wanda jama'a da yawa suka rawaito maimakon inda ba jama'a da yawa. To su a wajensu yadda suka ganin akwai jama'a da yawa da suka rawaito a dangane da mursalin, an gane, ba su kai, an gane, sun fi yawa fiye da inda ya zo mausuli. Shi ne shi kuma abin da wancan bawan Allah Muhammadu Itubi ya fara togaciya, ya ce kai ai Sufyan ibn Uyayna ko shi kaɗai ne ya kaɗai ta da rawaito hadisin, malam ba za a haɗa shi da waɗancan ba, domin suka ne shi ma kuma hafizi. Ballantana shi ma an samu ayimma da dama, ba wai kamar nan da suke zatan ayimman nan da suka rawaito shi mursali ya fi ayimman can da suka rawaito shi mausuli. A yanzu kuna gane karatun ko? To shine shi a can wajen ya fara tattake ma masalar. To shine a nan abin da ainihin wato yake cewa iya Abdullahi ibn Mubarak shi ya ce hadisin Imam Zuhuri mursali ya fi hadisin Ibn Uyayna ainihin wato mausuli. Qala Ibn al-Mubarak wa arabun Jurayjin, ya ce ina ganin Ibn Jurayjin akhadahu an Ibn Uyayna, ya karbo shi daga Ibn Uyayna. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa rawa Hammam bin Yahya hadha al-haditha, ya rawaito wannan hadisin an Ziyadin, daga Ziyadu, wa huwa Ibn Sa'd, wa Mansurin wa Bakarin wa Sufyanu an Zuhri an Salimin an abihi, wa inna ma huwa Sufyan bin Uyayna rawahu anhu Hammamun. Wai Hammamu ne kadai ya rawaito shi a fahimtarsa, banda waɗancan, inji Imamu Tirmidhi. Sai yasa yake ganin wato a gabatar da mursalin can yafi, saboda ba a yimma ne da yawa suka rawaito daga wajen Sufyan ibn Uyayna ba, kawai Hammamu ne. Waqtalafa ahlul ilmi, mabota ilimi ya gama mafa ai tattauna ma masala biyu yanzu yayi, kafin ya zo fiqhun hadisin, kafin ya kawo fiqhun hadisin sai ya fara tattauna ma akan wani janibi na ilimin hadisi. Ai da mai Imam Tirmidhi yana yi, shine yake so ya nuna ma hadisin nan mursali shi a wajensa kamar yadda ya kawo maganganun nan na waɗannan malamai ya fi me, ya fi mausulan ɗin can. Ina fata an gane, na wanda aka ce an Zuhuri kanan nabiyu, kaga yi mursali ne, dan Imamu Zuhuri bai ga annabi ba, ya zai ce kanan nabiyu kuwa?
Abdullahi dan Umar ne zai ce kanan nabiyu. To amma Sufyanu ibn Uyayna ba cewa i daga Abdullahi dan Umar ra'aytu nabiyya ba. Wancan hadisin ya fi inganci, kamar yadda Imamu Tubi kun ga ya tattake mana masalar gaskiya, an gane. Eh, shi ma ya tafi akan ra'ayin Imamu Iraqi. Watakila uzurin da za a waɗannan malaman, har da shi Imamu Tirmidhi din, ba su ga waɗancan ayyuman dirka dirka ba ne da suka wa Imamu ainihin Sufyanu ibn Uyayna mutaba'a ba. Dan Allah ana ganewa, da sun gani su ma yayin sun rinjayar da mausuli din. Uzurin da za a yi musu kenan. Sai suka ga inda mursalin nan ya zo kamar ayimma din sun fi yawa. Dan Allah ana ganewa. To kowa kuma ya danganta da yadda ya zo masa. An kiyaye da kyau ko? Shine ma'ana. Yanzu zai tattauna ma akan fiqhun hadisin. Waqtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi sun yi saɓani, fil mashayi, a tafiya, amamal jinaza, a gaban jana'iza. Fara'a ba'd ahlul ilmi, wasu daga mabota ilimi sun ga, min ashabin nabi, daga cikin sahabban annabi, wa gairihim, da waninsu, annal mashaya, kaga tafiya, amamaha, a gaban jana'iza, afdalu, shi yabi. Sai sa yanzu ma za ga wasu mutane ana cewa ayi gaba, ayi gaba jama'a, ai zaka ji ko? Eh, to da wannan hadisin suka dogara, an gane su ma da wannan ayi gaba, ayi gaba, ayi gaba, sai ga an dode an babbayanta. Wa huwa qawli Shafi'i, kaji shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad, da Imam Ahmad. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce a mu dan tsallake nan din, mu tafi fiqhun zai fi, tunda mun dan fahimci ayinan ko. Malam ya ce wa talafa ahlul ilmi, babu ta ilimi sun tafi sun yi saɓani, fil mashayi, a tafiya, amamal janaza, a gaban jana'iza. Fara'a ba'd ahli ilmi, wasu mabuta ilimi, min ashabin nabiyyi, daga sabon annabi, wa gairihim, da waninsu, sun ga annal mashaya, tafiya, amamaha, gaban jana'iza, afdal, ya fi falala. Malai ce wa kada taqaddama yi ni ma nema wannan magana a can baya, na ce ma anna haza qawla aksar ahli ilmi, wannan kuma shine maganar mafi yawan malamai, wanda suka ce a bayanta ba su da yawa. Bari ka ji ga kaɗan daga cikin su. Yace Abubakar Siddiq, Umaru bin al-Khattabi, Usman bin Affana, wa Ibn Umar, wa Abu Huraira, wa Al-Hasan bin Ali, wa ibn Zubairi, wa Abu Usaidin As-Sa'idi, wa Abu Qatada. Wa qala Ibn Abi Layla, Ibn Abi Layla ya ce taqaddamna ma Rasulillahi, wa an gane mun yi gaba tare da annabi, namshi muna yin tafiya, baina yadayil jinaza, wa huwa qawlu Ubayd, shine faɗin Ubayd bin Umar, wa Shuraihu, wal Qasim bin Muhammad, wa Salimu, wa Zuhri, wa Malik. Amma ya kai ma kaji daga nan. Sannan ga Imam Shafi'i ma, ga Imam Ahmad, malam su ne mafi yawa. An gane, saboda haka bu mafi yawa kuma ai yafi, su ne jumhurin malamai. Kuma kaji manya-manyan sahabbai ko da manya-manyan tabi'ai, ka gane, har da fuqaha saba duk kaji. Yace kuma duk sun kafa hujja, an gane, da hadisin Abdurrazzaq ma da ya zo daga Sayyidina Umar dan Khattab. Sayyidina Umar kana yadrubun nasa, ya kasance har dukan mutane yake ma. Kaji hujja mala, dukan mutane yake, ku yi gaba, ku yi gaba, ku yi gaba. Sayyidina Umar fa a zamanin yana halifanci har dukan mutane yake, ku yi gaba, ku yi gaba. Lokacin da me? Lokacin jana'izar Zainabu binti Jahshin, matar Annabi. Zainabu binti Jahshin da za a kai gawarta, Sayyidina Umar dukan mutane rinka yi da dorinarsa, ka sani, ku yi gaba, ku yi gaba. To in ba dan shi yafi baya ya haka? Kuna gane karatun da kyau ko? Malam ya ce wa hadisi Anas, hadisin Anas fi hadha babi, a wannan babi, inji Imam Tirmidhi, gairu mahfuzin, ya ce ba mahfuzi ba ne. Ma'ana hadisin Ibn Umar ya furin jaye. Ina fata an gane. Ai shi wannan gairu ma ai ma'ana shazi ne. In ya ce gairu mahfuzin, shazi ne. An kiyaye da kyau ko? Yace amma a wata nusuhar babu wannan batun. Lalla ana ganewa. Amma wa sayati ba'da haza wajhu adam hifzihi, ya ce nan gaba, an gane, zai ƙara kawo ma dalilin da yasa ya ce ba mahfuzi ba ne. Da ya ce wannan hadisin ba mahfuzi ba ne, Imam Tirmidhi zai gaya maka ga hadisin. Haddathana Abu Musa Muhammad bin al-Musanna قال حدثنا محمد بن بكر قال حدثنا يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن انس، دغ انس، ان النبي، انس ya ce annabi, wa Aba Bakrin, da sayyidina Abubakar, wa Umara, da sayyidina Umara, wa Usmana, da Usmana. To yanzu haka ambatan Usmana din shine gairu mahfuzin din. A duk shauran bai ce Usmana ba, ko ba haka ba ne? Ibn Umar ya ce Usmana, Isa ya ce gairu mahfuzin. Amma anan sai ya ce wa Usmana kanu, sun kasance, yamshuna amamal jinaza, suna tafiya gaban jana'iza. Mana ya ce hadisin nan na Anas Dan Maliku, malin ce da'ifi ne. Kaji dalilin da yasa shi ma ya gaira mafuzin ba ga ya ce ma ba, ya ce da'ifi ne mala. An gane, babban malami Imam Tirmidhi ya da'afa shi, kuma ya ɗauko ciro, ya ciro raunin nasa daga babban malaminsa Imam Buhari, kamar yadda zai faɗa mana nan gaba. Gashi nan, wannan hadisi ayyuma guda biyar ne suka fitar da shi, ruwaya Anas dan Malikun nan yake nufi. Gashi nan Imam Tirmidhi ya ce sa'altu Muhammadan, na tambayi Muhammadu, Muhammadu Buhari kenan, Imam Buhari, an hadha hadis, akan wannan hadisi, fa qala, sai ya ce hadha hadisun khata'un, wannan hadisi akwai kuskure a ciki. A hada fihi Muhammad bin Bakarin, waye ya kuskuren? Malamin sa Muhammad bin Bakarin. Wa inda ma yurwa hadha hadis, an gane, asalan rawaito wannan hadisi an saba rawaito shi an Yunusa, daga Yunusa, an Zuhuri, daga Imam Zuhuri zaka ji. An gane ko? Amma ba ka ga an tsallake Imam Zuhuri ba, tsallake Imam Zuhuri, ba a saka Imam Zuhuri a wannan isnadi ba. Malam, ba mu san haka ba, kaji. An gane, wanda ya zo ruwayar inda aka zo ruwayar can mursala da aka ce an Zuhuri annan nabiya wa Ababakarin wa Umara, kaji an ɓaci sai na Usmana. To ita ce mahfuza mala. Yace kanu, sun kasance, yamshuna, suna tafiya, amamal janazati, a gaban jana'iza. Qala Zuhri, Imamu Zuhri ya ce wa habarani Salimun, Salim ya ban labari, anna abahu, baban sama, kana yamshi amamal janaza, yana tafiya a gaban jana'iza. Qala Muhammadun, Imamul Buhari kenan, sai ya ce, sai Imamul Buhari ya ce haza asahu, wannan shine mafi inganci. Amma ba can da aka rawaito mana ba, aka cire batun Imamu ainihin Zuhuri, an gane ko? Aka ce ainihin wato me aka ga mana, aka ce an Ibn Shahabin an Anasin annan nabiya, ya ce a haddasana Yunus bin Zaidin, to an Zuhuri, amma babu Anas, sai a cire Anas a wajen, sai a ce kawai annan nabiya an Zuhuri annan nabiya. Wannan shine mahfuzi. Amma a ce an Ibn Shahabin, Ibn Shahabin ya rawaito hadisin an Anasin, a sai dai an Ibn Umar a waccan ruwaya, ko kuma me, ko kuma a cire Anas din a ce annan nabiya. Dan Allah ana ganewa, shine mahfuzi. Dan haka wannan kuskure ne, kuma dai aka samu kuskuren, an gane, akwai awan da shine wa, shine Muhammad bin Bakar, daga na ga samu kuskuren, shine bai kiyaye ba. Amma mafi yawan duk malaman da suka rawaito hadisin su ga yadda suka faɗa. Shi ko da ya zo sai ya ce an Ibn Shahabin an Anas. Waye Ibn Shahabin? Shine Imam Zuhri din. Ko dai a ce an Zuhri annan nabiyya, wannan shine abin da ya tabbata. Amma an Ibn Shahabin an Anasin, wannan gaira mafuzin, inji Imamu Buhari, wanda ina bin diddigi kuwa, malami ne masu bin diddigi. To Allah ya datar da mu. Ya gama ma da wannan babi mala, mu dora ko mu tsaya? Mu dora. Babu ma ja'a fil mashi khalfal janaza. To ba na gama ba dama yayi babi akan tafiya a gaban jana'iza. To yanzu ya ma babi tafiya akan bayan jana'iza. Dan Allah ana ganewa, tafiya akan bayan jana'iza. To shi kuma a nan wajen ra'ayinsa na farko shine daman duk inda Imam Tirmidhi, to in akwai wasu da suke da ra'ayi daban ba nasa ba, yana kawowa shi ma ya faɗi hujjojinsu su ma da suka dogara. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وهب بن جرير عن شعبة عن يحيى إمام بني تيم الله كينا عن أبي ماجد عن عبد الله بن مسعود، daga Abdullahi dan Mas'udin, kala ya ce sa'alna Rasulullah, mun tambayi Annabi, anil mashi, akan tafiya, khalfal janaza, a bayan jana'iza. Kala sai ya ce ma dunal khababi, idan ana son ayi tafiya, ayi tafiya ƙasa da ainihin sauri, sannu sannu. An gane ko? To kaga wannan wataƙila ma suna magana ne akan tafiya ɗin, ya yanayin tafiyar suke. Idan za a bi jana'iza, ya yanayin tafiyar? Za a yi tafiya ne da gaggawa ko za a yi tafiya ne sanda-sanda? Sai Annabi ya ce musu ma duna khababi, tafiyar da za a yi ta matsakaiciya, kada a yi ta da sauri can, kada a yi ta kuma laƙai-laƙai kamar yadda Kiristoci suke yi. In suna tafiya, tafiya ake ana wani irin sanda, ana wani irin sanda. Don Allah ana ganewa, ba a so a yi gudu ana tafiya a je a watsar da jana'iza. An gane, ba a buƙatar sanda, a yi tafiya matsakaiciya, kaga ita ce normal. Don Allah ana ganewa, haka ake so in za a raka jana'iza. Fa in kana khairan ajjaltumuhu, domin ya ce idan alkhairi ne to fa kun ga kun yi dan garaje dai kun kaita. Wa in kana sharran, idan kuma sharri ne, fala yub'adu illa ahlun nari, Yace ai babu waɗanda ake ainihin wato nisantarwa sai ahalin nar, su ake nisantarwa daga rahamar Allah. Aljanazatu matabu'atun, jana'iza bin bayanta ake. Wala tatba'u, an gane ko, walaysa minha man taqaddamaha, an gane, ba a ainihin wato bin gabanta, an gane, walaysa minha man taqaddamaha, ba shi daga wanda ya bi jana'iza wanda ya gabace ta. Kaga wannan hadisin kishiyar wancan ne kenan, ina fata an gane, ya kishiyanci wancan da aka ce abu bayanta. An Yahaya Imamu Bani Taimullah an Abdullahi bin Mas'ud an Abi Majidin qala an Abdullahi annahu qala sa'alna Rasulullah, mun tambayi Annabi an al-mashi, tafiya khalfal janaza, qala, sai Annabi ya ce ma duna la khababi, ay sur'atul mashi ma taqarubul khuda wa kadhalika ar-ramli, ay tafiya kada ay sauri da yawa, kada kuma ay laƙai laƙai, ay tafiya normal, shine dunal khababi. An gane, a zamo ana ɗan ɗagawa dai, ana tafiya sadda sadda sadda, sauri da sauri da sauri, amma ba da gaggawa ba, ba da kuma ƙasa ƙasa ba. Bayan kana almayyita, idan mamacin khairan, ai ajjaltumuhu, idan mutumin kirki ne, ai za ku yi gaggawa kai shi ila na'imul janna, zuwa ni'imar aljanna. Wa in kana sharran, in ko sharri ne fa, fala yub'adu, ai daman ba waɗanda ake nisatarwa daga rahama Allah illa ahlun nari, sai yan wuta. Su kuma wannan dama yana son ai gaggawa ko in dan wuta ne, kaga yasa aka ce kaga in dan aljanna ne, saurin nan da kuka yi daidai gwargwado an kai shi. In dan wuta ne shi ma dai kun yi sauri kun kai shi, kun sauke ainihin nauyi, daman kuna ɗauke da mushi ne. Dan Allah, dan Allah, ana ganewa, kun yi gaggawa, sai yasa ba a san laƙai laƙai. Aljanaza matabu'atun, janaza ana binta ne haqiqatan wa hukuman, wai haƙiƙa da hukuman, a hukunce da a haƙiƙa ana bin bayan jana'iza ne. Don haka fayyum sha, ana yin tafiya ne khalfaha, a bayanta. Wala tatba'u, an gane, ai la tattabi'in nasa hiya, kada ita gawar ta bi bayan mutane, a ce suna gaba tana bin su a baya. Walaysa minha man taqaddama, babu lada ga wanda ya gabace ta. Kaji ba hadisin haka ya ce. To malam ya ce hadisi Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan haza da'ifun ma, ya kaga kenan, sai yasa ya kawo shi ne don akwai wanda suka dogara da shi, amma hadisi ne rarrauna. To kaga tunda hadisi ne rarrauna, kaga ba za a bi shi ba. A gane hadisin can, waɗancan ku hadisi da makaranta ma kaji na Abdullahi dan Umar gangariya ne. In ma mursalin ka ɗauka na Imam Zuhri, shi ma dai ya inganta. Wannan hadisi kuwa fa ka gane bai inganta ba ne. Akwai ayyuma guda shida da suka rawaito wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce shi da kansa zai hukunta ma wannan hadisi. Haza hadisun garibun, kaji ba? Wannan hadisi ne garibi. In ya ce ma garibi, ai za'ifi ne. La yu'rafu, ba a san wannan hadisin ba, min hadisi Abdullahi bin Mas'ud illa min hadha alwajhi. Ai ma'ana babu wanda ya rawaito hadisin nan daga Abdullahi dan Mas'ud in ba ta wannan hanyar ba, sai ta wannan hanyar. Qala la sami'tu Muhammad bin Isma'ila, ya ce ni kuma na ji Muhammad dan Isma'ila, babban malami na Imam al-Bukhari kenan, yudha'afu hadisi Abi Majid. Kaji sababin raunin hadisin, yana raunana hadisin Abi Majidin haza, wannan ɗin nan. Qala Muhammadun, Imam Muhammad, Imam al-Bukhari ya ce, qala al-Humaydi, babban malami na Humaydi ya ce, qala Ibnu Uyayna, Ibnu Uyayna ya ce, qila li Yahaya, an faɗa ga Yahaya, man Abu Majidin haza, wane ne Abu Majidin haza ɗin nan? Sai ya ce ɗa'irin ɗara, wani tsuntsu ne da ya tashi, kaga shi ma ba a san shi ba. Fa haddasana, ya ce shi ne ya zo kuma ya yi neman ba mu labarin. Wato kaga dai ya hukunta shi akan dai ba saka ba ne, dan Allah yana ganewa. Ya ce to amma duk da haka, wa qad zahaba ba'd ahli ilmi, ka san wasu malaman sukan tafi akan wani hadisi in ba su ga wani hadisin ba wataƙila. Ya ce wasu malaman daga cikin ba'd ahli ilmi min ashabin nabi wa ghairihim ila hadha, sun tafi akan wannan hadisin. Ra'au, su sun ga annal mashay khalfaha, tafiya a bayan jana'iza, afdal, shi yafi. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, shine abin da Imam Sufyan ath-Thawri ya tafi akai, kaga mutanen Kufa kenan. Wa Ishaqu, da Ishaqu bin Rahawayhi. Wa Abu Majidin ɗin nan, ga magana Abu Majidin ɗin nan rajulun majhulun, baka ji ya ce da'irin ɗara ba, tsuntsu ne da ya tashi, ai ma'ana ba mu san shi ba, majhuli ne, la yu'rafu, ba a san shi ba. Inna ma yurwa anhu hadisani an Ibn Mas'ud, daman shine ma'anar majhuli. Kalmar majhuli ba wai mutumin ne ba a san shi ba, a'a, hadisai biyu ya taɓa rawaitowa daga Abdullahi dan Mas'udu.
Shine fa su zake cewa jahalatul aini wa jahalatul hali. Kuna ganewa? Idan hadisi ɗaya ya taɓa rawaitowa, to sai a ce jahalatul aini. Idan hadisi biyu ya taɓa rawaitowa, jahalatul hali ce nan wajen. Shine fa ma'anar majahuli. Na sha baku labarin nan, kamar yanzu nan duk gaba ɗayan fuskokin ku duk mun san junan mu, kuma tsawon shekaru haka muke karatun nan. An gane ko? Idan mutum ya ce ya rawaito daga waje na, sai a yadda da shi. Amma akwai wani wata shigewa zai kawai mala sai ya ɗan zo ya zauna, ko unguwan nan ya zo, wataƙila baƙo ne, amma zai zo ya ji karatun nan. Gobe ya zo, an gane, bai ƙara zuwa ba kuma har abada. To wannan hadisin sa majahuli za a ce mar idan ya rawaito daga wajena. Dan Allah ana ganewa? To shine ma'anar karatun. Hadisai biyu rak aka samu ya rawaito daga wajen wa? Daga Abdullahi dan Mas'udin nan, sai yasa kwata kwata ba yadda da hadisin sa ba. Shi kuma Yahaya Imamu Bani Taimullahi din can siqatun siqa ne malam. Yukuna anema alkunya da Aba Abul Harisi, wa yuqalu lahu Yahya al-Jabiru, wa yuqalu lahu Yahya al-Mujbiru aidan, wa huwa kufiyyun. Kaji ba? Ai ra'ayin mutanen Kufa ne, mutumin Kufa ne. Rawalahu Shu'ba wa Sufyan ath-Thawri. Shu'ba ya rawaito karatu daga wajensa da Sufyan ath-Thawri wa Abul Ahwas wa Sufyan bin Uyayna. Duk dai matsalar hadisin Abu Majid din can, ba wai wannan bawan Allah ba ne shi Yahaya din. An gane shi ne ma'ana. Dan haka wannan hadisi ya tashi daga aiki. An kiyaye da kyau ko? To zaka ga ko Albani, Allah ya mar rahama, da ya zo ba da wannan hadisin ya dogara ba shi ma. Shi cewa saboda hadisin can da aka ce ittabi'ul janaza, shi a lafazi ai da aka tashi ce aka yi kubu bayan jana'iza, sai ce idan muka ɗau wannan lafazin na cewa ku raka jana'iza, kuma lafazin cewa i kubu bayanta, shi sai ya ce bin bayanta shi yafi. Ina fata an gane. Shi kuma nan wajen ya san wannan hadisin na cewa annabi yana bin gabanta, ba wai bai sani ba ne. A'a, shi a nan wajen suna da wani abu ɗaya da malaman usuli suke tafiya a kai. Idan aka ce annabi ya yi kaza, aka ce kuma annabi ya faɗa, to ana rinjayar da faɗin annabi ne akan maganarsa. Ai can cewa aka yi kana rasulullahi, ba annabi ba cewa yi ku tafi a gaban jana'iza ba, ce mana aka yi annabi yana tafiya a gaban jana'iza, kaga aiki ne. Amma ƙaulu, akwai ƙaulu, akwai a maganance inda annabi ya ce ku tafi a gaban jana'iza, cewa aka yi da annabi da sayyidina Abubakar da Umar, ana ganewa ko, suna tafiya a gaban jana'iza, kaga aiki ne. Nan kuma annabi sai ya ce ittabi'u aljanaza, ku bi bayan jana'iza. To sai Imamu Albani sai yake ganin ƙaulu gaba yake da aiki, sai ya ce idan an bi ƙaulu ɗin nan da Allah ana ganewa, sai a ce abu bayan jana'iza shi ya fi. Kaga shi ma ba da wannan hadisin ya dogara ba, inda wannan hadisi ne gaba ɗaya bai inganta ba, kamar yadda Imamu Tirmidhi sai sa ya fara rinjaye mar da ruwaya farko, ra'ayin farko akan ra'ayi na biyu. Ala ayyi halin, duk wanda kai yayi, sai dai a magana afdalu a nan mafi yawan malamai sun rinjaye, tunda an ce mafi yawan sabon annabi a gaban jana'iza suke tafiya. An gane? To ka ɗau tafiya a gaban jana'iza ɗin yafi tafiya a bayanta ɗin. An gane? Amma fa duk wanda kai yayi. Malai ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙin hadisin nan. Na farko dai, mafi yawan malamai sun tafi akan afdaliyatul mashai. Na fata an gane ko? Tafiya me inji Imamul Iraqi fa, amma an gane, mafi yawan malamai inji Imamul Iraqi ya ce sun tafi akan tafiya a amamal janaza, a gaban jana'iza, shi yafi falala alal mashai, kaji ba, akan tafiya khalfaha, a bayanta. Saboda gashi annabi yayi, mafi yawan sahabbai an ga suna yi, kuma tare da sun san wancan hadisin na ittabi'u aljanaza. Ana ganewa? Fiqhu na biyu, fi istihbabul isra'i bil janaza. Hadisi yana nuna mana ana buƙatar sauri a harka, a tafiya da jana'iza, ba sauri na gaggawa ba na garaje, amma ba a buƙatar laƙai-laƙai, ba a buƙatar gudu don a zubar da ita, amma ana buƙatar sauri, a tafi da sauri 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 sauri, irin ainihin sassarfa sassarfa. Ya ce wannan wa huwa kazalika, wannan karatu haka yake, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'udu, ko da ba ingantacce ba ne, ya ce ya zo a cikin kuma sahihaini, Buhari da Muslim din, hadisin Abi Huraira da annabi ya ce asri'u bil jinaza. Haka shi kuma wannan umarni ne, annabi ya ce ku rinka gaggawa da jana'iza, domin in ta gari ce haka za ku yi saurin kai ta aljanna, an gane, wajen ni'ima. In ba ta gari ba ce, za ku sauke sharri daga kafaɗinku. To kaga wannan hadisin shi ya tabbatar mana ana buƙatar sauri yayin da za ka kai jana'iza. Wannan shine fiƙin guda biyu da ya fita mana wannan hadisi. Allah ya sa mana albarka a cikin abin da makaranta. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Ina jin ka.
Kamar yanzu mutane da gaggawa ta yi yawa.
Gaggawar da ba a so, an fi son gaggawar da ta zama matsakaiciya.
Dan Allah ana ganewa matsakaiciya. Jama'a, ana sanar da jana'iza ne nan. Ina ya takardar da aka ajiye mu ta jana'izar Hajiya Hauwa, matar Alhaji Isiyaku Doka. An gane, ga wanda Allah ya bawa ikon zuwa a nan Turba, an gane, daidai taransifoma, ƙarfe 8 suka ce za a yi jana'iza. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Kun ji dai falalar zuwa jana'iza. Duk mutumin da ya je ya halarci jana'iza za a ba shi lada ɗirkeke kamar ƙaton dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu a Madina ƙato ne. Idan Allah ya baka dama kai mata sallah, kana da wannan ladan. Allah ya baka dama ka tafi karaka jana'izar, to kana da kuma ƙaton dutse kamar dutsen Uhudu. Kaga lada nawa? Kira ɗani kenan har guda biyu. Saboda ka rinka garaje irin kwakwasar irin wannan lada ga dukkan wanda Allah ya bawa iko. Allah ya gafarta mata, Allah ka yafe mata, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.
Ba shi na bashi.